Wa qultu, sai na ce la ilaha illallah, haka ya faɗa. An gane? So saboda haka mun dai gyara shi kenan ku. Shikenan, ku je ku gyara kwaɓarsu. Kuma duk rigima nan da suke ta larabcin nan, na faɗa musu, na ce ashe Ibrahim ya tsannan yana kurakuran nan na larabci. Ni na ji larabcin shi ƙwarai da kansa, kuma a rubuce ya rubuta. Akwai guraren da na karanta na ce nan guraren kurakurai ne, ba daidai ba ne. Saboda haka ba wani wanda zai zo ya mana tinƙahu da larabci, in dai wannan ne wanda ake fassara addini da shi. Duk rigimar nan da suke yi akan shi Ibrahim ya shi ma yana kurakuran larabcin, wallahi yana yi. Saboda haka to mai wani abin tutiya? Allah ya sa mu dace. To yanzu mu tafi karatu. Almabahas sani ashara, bincike na 12, at-tanaqqul bainal masajidi, kirantuwa daga masallaci zuwa masallaci, talaban lil jam'i, saboda neman jam'i. Ka zo nan masallacin, ka yi sallan magariba, kana tsammanin za a haɗa sallah, sai suka ƙi me. Shin kana iya in an gama sallah ka dudduba ka ga to yanzu wani masallaci ne kake da labarin, kamar yadda ake faɗa cewa ko mashin ne i wuce i hayaƙi sai sun haɗa sallah, sai ka ce to bari kai can ka je ka haɗo sallah. Kuma wani lokaci ma wani za ka ga sai ya biya kuɗin mashin, abinda kawai ya kai shi shine ya ji ya haɗa sallah ya yi ya dawo. To shin wannan abin, ko yanzu nan masallacin an yi sallan magariba, za mu haɗa da isha'i, wancan masallacin sama su kuma sun yi sallan magariba sun ƙi haɗa isha'i, shin ya halatta ka gangaro daga can ka nan don haɗa sallah? To shine malam ya ce man tanaqqala, duk mutumin da ikirantu bainal masajidi, tsakanin masallaci, au zahaba ila masjidin, ko ya tafi zuwa wani masallaci, ya alamu annahu sayujma'u, yana sanin cewa da sannu za a haɗa sallah, raja'ar rukhsa, saboda yana ƙaunar ya samu rangwame, fama hukuma salatu, to me hukuncin sallarsa? Eh, wa hal yadkhulu fi'luhu hada, shin wannan aikin nashi zai iya shiga fi qaulil fuqaha'i, cikin maganan malaman fiqhu da suke cewa man tatabba ar-rukhsata ko ar-rukhas, duk mutumin da ya zanto kawai a rayuwar shi kullum bibiyar sauƙi kawai yake yi, faqad tazandaqa awwalan, a faqad tazandaqa, ya zama zindiki, aula ko bai shiga ba ciki? Kuna ganewa? Saboda haka maganar da aka ce wa ma ja'ala alaikum fid dini, Allah bai sanya kunci a cikin addini ba, haka ne. Sannan yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul, haka ne. Amma mu gane cewa at-taysir din saukin akwai inda nisbi ne. Yanzu bari ba ku misali. A binciken da aka yi a duniya yanzu, akwai guraren da aka gano cewa idan azumi ya zo, gaba ɗaya awa 3 kawai ake yi da fitowar rana ta faɗi su sha ruwa. Yanzu awa nawa za su yi ba su azumi cikin awa 24? Kaga za su yi awa 21 ba su da alaƙa da me? Da azumi. Haka ne? A nafsul waqt kuma akwai ƙasashen da idan Ramadana ya zo sukan ɗauki awa 18 zuwa 19 suna azumi. Ko akwai waɗannan sassan a duniya. Ta yaya za a yanzu wayannan idan su sauƙi ne gare su saboda yanayi, to wayancan za a ce to su ajiye azumin saboda suna azumi awa 18 ko 19. Za ka ga akwai guraren da yin buɗe baki da sallar tarawi da za su yi da isha'i da su sake yin ɗaukan wani sahur ɗin, gaba ɗaya bai wuce awa 3 zuwa 4 sun gama, an sake shiga kuma wani azumin. Ya za a yi? Eh, kaga haka Allah ya yi mai ya ga dama. To shi yasa za ka samu kuma tunda haka lamarin Allah yake akwai balance, to akwai yanayin da zai juya su kuma wa'ancan kaga akwai wani nau'i na ibada Da suke da alaƙa da ita ta fuskar tsawon lokaci, waɗannan su kuma ba su da alaƙa da ita. Kaga ko wannan gari in kana can kuwa za ka yi bacci haka gaji, za ka yi sallah da karatun ƙur'ani haka ga cikin watan Ramadana kafin gari ya waye. Sai ya ce bayyana ulama rahimahumullah, malamai sun yi bayani. Wa minhum, daga cikinsu akwai al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, cewa annar rukusata nau'ani, rangwame a shari'ar musulunci ɓangare biyu ne. Ahaduhuma, ɗaya daga ciki, ar-rukusatu, rangwame, al-mustaqirratu, wacce ta tabbata, al-ma'luma min ash-shar'i nassan, wacce aka santa daga shari'a a nassanci. Shari'a ta riga ta zo da rangwame akan abu. Wannan kenan ko? Kaga babu me, babu iskali. Sai ce ka akalil maitati, kaman cin mai mushe, aw waddami, da jini, wala hamal khinzir, da laman alade, inda darura, a wajen lalura. To yanzu bincike ta fuskar harkar lafiya, mun ce ɗaya daga cikin dalilin da ya sa shari'ar musulunci ta haramta a cin mushe saboda yana da alaƙa da lafiyar jikin ɗan adam ne. Ko ɗaya daga ciki da ya sa ta haramta, ta ce ba za a ci jini ba, shi ma saboda yana da alaƙa da lafiyar ɗan adam. Saboda sun ce dabba lokacin da aka zo yanka ta, idan aka danna mata wuƙa jini yana kwarara. Dama da ta zo ta ce waddami, sai ta yi taƙayidi, sai ta ce audaman masu, jini mai kwarara ko. Sai suka ce to jinin da ke jikin dabbar wanda zai iya cutar da ɗan adam in ya ci jinin, in ya ci naman in ba a yanka ba, sai Allah ya haramta, ya ce ka a ci jinin. Sannan haka ya haramta cin dabbar idan ba a yanka ba tana mushe. To tambaya shine a nan wajen, shin lokacin da ka ci ta a halin lalura tana mushe, ko ka ci jinin ko ka ci naman alade, wannan bacteria ɗin da ke jiki da ke iya sa cuta ta kama mutum, kana iya kamuwa da shi ko baka iya kamuwa da shi? Eh, a halin me lalura. To a je a ci gaba da bincike. Akwai malaman da suka ce saboda Allah subhanahu wata'ala yana da hikima, tunda kaga ya ce ya halatta a halin lalura a ci, to ya kuma tanadi abin da ke iya magance matsalar in dai lalura ce da matsuwa ta sa aka ci a jikin ɗan adam ɗin. A je a ci gaba da bincike. An gane? Wa ka fitril maridi, kaman cin abincin mara lafiya, wal musafiri, da matafi a cikin watan Ramadana, wa qasris salati, da ƙasarin sallah, fi safari, a sallah, wa salatul maridi, da sallan mara lafiya, idan shakka alaihi alqiyamu qa'idan, idan tsayuwa i wahala ba zai iya ba yana tsaye, ya dawo ya sallah ami. Idan ba zai iya ba a zaune, kai a kowane irin hali. Ku duba ku gani, shi yasa shi Bahaushe da ya kalli wasu abubuwa kawai suna faruwa, kawai sai ya ce shari'a saɓanin hankali. Ko kuwa? Saboda yanzu an ce wanda ya kwanta yi bacci, ko wanda ya kwanta yi bacci ko ya manta, lokacin da duk ya tuna shine lokacin sallah a gurinsa, babu laifi. Amma ya aka yi mara lafiya, dan bai da lafiya ba a mai rangwame ba cewa ya ba sallah? Aka ce ta kowane hali sai ya yi mai. Da ana gina addini da hankali, da wanda ya manta ko ya kwanta ya bacci da mara lafiya, wa ya kamata a uzuri? To shi yasa yana daga cikin asalin tushen bala'i gina harkar addini da hankali. Shi yasa ko ga Annabi Nuhu, lokacin da ruwan tufani ya taso, ya zo ya shiga cikin jirgi, da ya ga ɗansa ruwa ya taso, ce masa ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafir, zo shiga jirgin nan ka zama tare da mu, ka zamanto daga cikin kafirai wanda za su halaka. Me yasa baban ya ce masa irkan ma'ana wala takun ma'al kafir? Saboda Allah ya masa wahayi cewa masifar da ta taso babu wanda zai tsira sai wanda ya shiga cikin jirgin nan. To.
To shi kuma maganar da yake faɗa masa ba wanda zai tsira, nassi ce daga gurin Allah. Sai ɗan ice baba sa'awi ila jabali. A hankalce ne yake ganin ba yadda za a yi hawancin gurin shikenan. To daga nan ne duk sanda al'umma ta dawo tana taƙadimin hankali akan nassi da ita tabbata daga Allah ko manzon Allah, to ta samu matsala. Shi yasa hankali na samun matsala, amma abin da ya tabbata daga Allah ko manzon Allah ba sa samun matsala. To sai ya ce fa fi'lu hadhihi rukhsa, aiki da irin wannan rangwamen arjahu ya fi rinjaye wa afdalu min tarkiha, ya fi kabata. Kuna ganewa? Ka shiga cikin matsuwa, kana halin da babu abinci sai mushe ko jini ko naman alade a halin lalura. To a lokacin gara ka yi ma Allah biyayya, ka ci me ka tsira. Ba za ka ce to billahi ladhi kai da ka ci ba gara ka mutu. Kakka ɗauka cewa in ka ƙi cin ka mutu wani abin arziki ka yi. To tun da wa'annan rukusa ce da Allah ya kuma nasus na shari'a suka zo da ita, kamar maganan da shi malamin can da ya tambaya jiya dattijan nan, in an yi tambaya da Allah mutane su dinga yin haƙuri suna natsuwa. Ni da aka tambaya in ba da amsa kada a dinga rikita mutane. Ko kuwa kun ga kaman mara lafiya ko matafi, da kuma taƙaita sallah a halin tafiya da sallan mara lafiya, duka wa'annan idan ya zamanto akwai takura akwai kunci, to mutum kada ya dinga ɗaukan cewa kaman wani ƙoƙarin ƙumaji ne, wato tsabaragin imani ne ya ƙi aiki da rangwamen da Allah ya bashi, gare ya ɗora ma kansa wahala. Shi yasa da ka fahimci addini a yadda addini yake ba za ka sha wahala ba. Ya samu da muka fahimci addini a ta inda ya kamata mu fahimce shi, ka gamma a haka. Ko kuwa shi yasa ran da muka samu kuɗi mu ɗinka riguna manya, ko kuwa ka gan mu fes-fes. In na samu kuɗi za ka iya gani na a ƙatuwar mota, dan yadda kai kake kallon addini ni ba haka nake kallon shi ba. Yawa kakka zo ka lizimta min ka ɗauka cewa yana daga cikin addini a ganna da jallabiya ƙwaya ɗaya kullum ina zuru-zuru a cikinta. A'a, ba zai yi ba. Wani in ya ga dama shi isa ma kansa cewa zai iya haka, ganin damarsa ce, ra'ayinsa ne, amma ya sani ba addini ba ne. Ko kuwa? Yawwa, da yawa mutane wasu mun fara harkar da a wannan da su sama da shekara 20 da ta wuce, ba abin da ba su faɗa ba. Amma da muka yi ƙoƙarin tsayawa tsaka-tsakiya, ba mu yi tashdidi ba, ba mu yi sakaci ba, sun tafi sun bar mu a inda suka same mu, shikenan. Ko kuwa? Ba gani, Allah ya sa mu dace. To yanzu wannan shine na farko ko annau usani, nau'i na biyu, rukasu ta'awilati. Akwai rangwamen da zaka ga malamai na nemo shi ta hanyar tawili, wa ikhtilafil mazahibi, da kuma sabanin me ba nassi ba ne izo kanta daga Allah ko annabi. Fa hadhihi tatabbu'uha haramun. To wannan mutum ya ce kawai shi yanzu zai duba ka'ida kawai, malam wane ya ce ku, malam wane ya ce, malam wane ya ce, ba wai me dalili ita tabbata daga Allah ko annabi ba. Sai ya ga to tsakanin fatawar malam wane da malam wane wace fatawa ce tafi sauƙi? Sai ce to shi fatawar wane tunda dai tafi sauƙi a nan, ko da ba ta da dalili to ya ɗauke ta. In mutum ya haka zai jefa kansa cikin matsala. Ba sai na faɗa ba, yanzu kun san cewa akwai daga cikin malaman mazahibu ɗin nan guda huɗu, akwai wanda yake ganin ya haramta ana iya shan giya in dai ba ta inabi ba ce, in ba za ka bugu ba. Yanzu akwai wanda saboda sun zama shan kayan maye ya zama musu jiki, irin waɗannan giyoyin da ake siyarwa gulda da waya, ai suna iya shan ta ba sai sun yi maye ba. Haka ne? Sannan da inabi ake yin ta. To kaga in an ɗauki wannan fatawar ya halatta yanzu in mun zo karatu wataƙila sai dai ga kwalbar gulda kawai a nan gurin. In an yi magana sai in ci ai malamai sun yi saɓani ne.
Tana sa maye? A'a, akwai waɗanda su in sun sha ba sa yin mayen. Sannan maganar da ake yi, shin daga inabi take? To tunda ba daga inabi take ba, akwai wanda suka ba da fatawar giyar da ba daga inabi take ba, in an sha ba za a gubu ba, jaza. Ta sha, eh, a sha. Ko malamai ne? A kuma malamai ne. To yaya za a manzan Allah ya ce duk abin da ke sa maye, ai ko kai ba zai sa ka ba maye ba, yana nan a matsayin sa nawa? Shikenan kawai, an riga an gama magana. To na sha faɗa nake cewa wata magana in kana karanta ta a tafsiri ko a hadisi ko in kana bibiyar maganganun malaman fiqh, ba dan amana ta ilimi ba, wane ya faɗa, ya kamata kuma a kiyaye a tarihi cewa ya faɗa, kwata-kwata bai ma kamata a hikaito ta ba. Kuna gane? Yanzu akwai littafi da nake da shi, na ganin ya kai sai shafi sama da 500, ya yi shi ne kawai akan aqwalu shazza, maganganun da suka fita ka'ida a babin tafsiri. To a cikin wannan akwai maganganu da suka fita ka'ida ta fuskar hadisi da fatoyin malaman hadisi, haka fiqihu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ina so in hargitsa ƙasar nan da irin waɗannan rigingimu, da inda na ɗibo fatawoyi guda 100, to kawai zan dawo ne a ta gaddama da ni, a ta jayayya da ni. Shikenan in bata ma mutane lokaci, in ya matsa hazo. Yanzu nan tunda ka san zamani ne na social media da neman labari, sai dai kaga yan jaridu na zuwa da jibga jibgan kyamarori, ana cewa to aka rama kallawa ka ce kaza, ko akwai dan wani ƙarin bayani da za a yi? Sai ga mutum yana bubuɗa, ce to alhamdulillahi, kun dai san mutane jahilai ne yanzu, ba karatu suke. Ko ba haka ake yi ba? Haka ake yi. To ba daidai ba ne. Kuma matsala ce da za ka samu wata matsalar malamai sun tattauna ta sama da shekara 1000. To akwai irin wa'annan matsalolin. An gane? Yunqisur ragaba, yana wato tawaye kwaɗayin mutum akan alheri, wa yuhinu talaba, sannan yana raurana mutum wajen neman alheri, wa yarji'u bil mutarakhisi, yana komar da mutumin da isa ma kansa kullun neman rangwame a inda shari'a ba ita ta yi rangwame ba, ila ga sasatin ruksati, zuwa ga ainihin wato samun ƙasƙanci na ita ainihin wato rangwame ɗin. Wa qad wa tatabbu'ul musalli al masajid, bibiyar da mai sallah zai dinga yi wa masallatai, allati tujma'u fiha salataini li udhril matari, wanda ake san hada sallah saboda uzurin ruwan sama. La raiba anna fi'lahu hadha, ko kokonto babu, wannan aikin nasa ya dakulu, yana shiga fi nau'il awwal min ar-rukhas, a nau'i na farko na rangwame. Kenan nau'i na wanda ya halatta ko wanda bai halatta ba? Wanda ya halatta. Kenan ya halatta idan an haɗa sallah, idan kana kayi sallah a wani masallaci sai suka ime, in an gama kana iya neman masallacin da ka san yanzu za su haɗa sallah ka yi me, saboda shi asalin gurin in dai an cika ka'idar haɗa sallah, mai gurin wanda zai jagoranci sallah ya kamata yi wa mutane rangwame kamar yadda shari'a ta yi musu, amma sai ya ƙi. Ko kuwa? To in ka tafi neman rangwame wani gurin baka saba ma Allah ba. Wali a min wahiyar rukusatul mashru'a, ita ce rangwame wacce aka shar'anta. Wali anna al-akhdha bil aysar, saboda ruku da abin da ifi sauƙi falala a gurin Allah. Wa aswabu fi mutaba'atil hadi nabawi, kuma shi ifi daidai wajen bibiyar shiriyar manzon Allah. Fa an Aisha radiyallahu anha kama fi sahihaini qalat, take cewa ma khuyyira annabi sallallahu alaihi wasallama baina amrayni, ba a taba ba annabi zabi tsakanin ababe guda biyu ba, illa ikhtara aysarahuma, sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi, malam ya asan matuƙar ba zunubi ba ne. Haka na Aisha ta faɗa. Da haka a wani hadisin mun sha faɗa maka ce ƙa'idar da annabi ya ɗauka ya zauna lafiya, da ita duk al'ummar musulmi suka ɗauka da sun zauna lafiya. Ta faɗa ta ce manzon Allah ba za ka taɓa ganin ya shiga tunda manzon Allah yake, ta ce ba ka ganin tashin hankalin manzon Allah sai in an keta alfarmar Allah.
Illa an tuntahaka, sai an keta alfarmar Allah. Ta ce in kuma abu aka ce maka saɓan Allah ne, to manzon Allah ya fi kowa gudun shi. To shi yasa sanda annabi ya damu da abin da ya damu da Allah, to shi yasa sai kuma Allah sai ya damu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sama da kowa. Wannan shi ne. To inda a ce za mu sa ƙa'ida farko, duk abin da idami addinin Allah shine damuwarka, wallahi ka jira ka gani a rayuwa duk yadda ta zama, Allah sai ya sauƙaƙe maka sauƙin damuwa. Amma in ka dawo abin da idame ka to shi ya dame ka, abin da ya damu addini kuma a bai dame ka ba, shikenan ka samu ainihin wato matsala. Wannan shine abin da yake ta faruwa dangane da wasu mutane. Wannan shine abin da yake damuwa yake faruwa dangane da mai da wasu mutane. So yana da kyau magana haka. Da haka ko wata matsala ce kaga tana faruwa tsakanina da wani, ka yi ƙoƙari ka tantance wannan haƙƙin nawa ne ake rigima da ni akan shi ko na Allah da annabi ne. Idan haƙƙin ba ni ya shafa ba, to yana sanar da mutane babu wanda yake da iko ya ce ya yafa haƙƙin Allah da annabi ba, babu. Kuma duk abin da zai faru, farko abin da ya kamata ya fara damun ka shine janibin da ya shafi haƙƙin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana ciki. Yanzu ɗaya daga cikin ƙissa